Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ajalin So, kashi na 27, wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. ‘Yan uwa, baya idan ba ku manta ba, mun tsaya kuwa a inda muke gaya muku. Nimra kuwa kayan ta ɗau baki ɗaya tana yi tana masifa. Abu ɗaya ne Banafsha ba ta gane ba, tana ganin kamar turaren nan ne ya fi ɗaga ma Nimra hankali. Wani irin jifa ta mata da akwatuna, sannan ta ɗauko ɗan ƙaramin shi ma ta wurga mata. Tun ya sauko daga kan gado yana ɗaukowa cikin sauri, domin tun yana sauya kaya yake jin sautin hayaniyar. Ita dai Banafsha shiru ta yi tana hawaye, tana jin yadda Nimra ke azazzala mata masifa tana hankaɗe ta. Ita bata ga amfaninsa ba ma a wajen, domin babu wani amfanin kishi a tsakaninsu. Yana zuwa kuwa tana binciko ta ta ce, "Ba za ki fice ba ko nan gidan ubanki ne." Inda ta riƙe ya mata zafi sai ta yi ‘yar ƙara tare da ƙwace hannunta da ƙarfi ta ce, "Ni ki ƙyale ni. Na tsani wannan abun, don Allah ne ki ƙyale ni." Ta ce, "In ƙyale ki ki kawo min karuwanci da baɗala gidana ko?" Hannu ta ɗaura za ta sake cakumo ta, ta yi saurin kaiwa ta fusge jikinta ta sauke mata harara da tsaki. Wanda ya daɗa hasala Nimra har ta ɗaga hannu za ta sharara mata mari. Mohan ne ya shiga tsakani da wuri ko a jikinta, don gaba ɗaya idanunta sun rufe. Ya ce, "Me ya haka? Wannan wani abu kike yi, Nimra? Me kuke yi a nan?" Ya dubi kayan da ke watsa a wajen. Ita kuwa Banafsha gefe take ta ɗan zame tana kallon yadda Nimra take haukarta, cewa sai ta bar mata gidan. A nata yarintar ta so a ce ya tsawatar ma Nimra faɗa ko ya mata wani abu, tunda ta san duk wanda ya zo wajen ya san ita aka ciwa mutunci. Sai ta ga bai ce komai ba, hasali ma ko kallon ta bai yi ba, ya jawo hannun matarsa suka haura sama suka bar ta a nan. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Gaba ɗaya jikin Nimra ya yi sanyi ya sauya kuma daga asalin mutum mai hankali sai huci take tana gurnani. Gaba ɗaya abin ya yi mata ciwo fiye da yadda idanun kowa yake gani. Tunani take a ranta cewa ta ya za ta iya kwantarol ɗin wannan baƙin ciki da kuma zuciyarta, bare a je ga mummunan kishin abin da ta gani wajen Banafshan yanzu. Shi kansa shiru yana jin yadda zuciyarta take bugawa zafi-zafi sai ta fasa take. Sai yau ta tabbatar da cewa darajar mahaifiyarta ne kawai ya yi ma Banafsha katanga da mutuwa a daren yau, don ji take kamar ba za ta iya ba. Yana jefa ta a gado ta kife kuka ta saki take yi, bai ce uffam bai juya zai tafi. Ta saurin tasowa ta kamo hannun shi ta ce, "Wai ina za ka je? Za ka ce mata ta fitan min a gidana ne? Idan ba haka ba ka bani waje, ni zan je da kaina." Ta yi fusga cikin masifa, cikin kuka take cewa, "Ni ba zan iya ba." Sosai ya gane lamarinta, don haka ya nutsu sosai. Ba za ta jawo ta ɓata mashi gida ba. Ya harɗe ransa, "Zauna a nan ki jira." Ya zare mata ido da kakkausan murya ya yi waje a take. Ba ta iya yin komai ba, kallon ƙofar take da idonta tana bambami a cikin zuciyarta. Nadama take yi da ma ta baro ɗakin Banafsha ba tare da ta cutar da ita ba ko ta fasa mata kai. Wato gani yake kamar wasa nake yi masa ko? Babu wanda zai zauna lafiya a gidan nan kuwa, ‘yar iskar yarinya karuwa. Duk gidan nasu karuwai ne ta dinga zagi. Wato dai duk wannan turaren da kuka ƙunso mata aiko sai na ci ubanta, karuwa banza, tsofaffin bariki marasa imani.
Ta daɗa jan kuka ta kife kan gado kamar mahaukaciya. An kai kusan minti 5 da suka shige ɗakin, amma Banafsha tana tsaye a nan tana share ƙwalla, bata ma san me za ta yi ba. Shin ta tattara kayanta ta shiga ciki ne ko ta bar mata gidan kamar yadda ta ce? Gaba ɗaya ta tsorata sosai. Mohan ya shiru bai ce komai ba, gani take kamar ya ji duk abin da ya faru. Duk dama ita ƙarama ce, amma sam ta san ba za ta iya jure munanan kalamai akan iyayenta da wanda suka raine ta ba, musamman idan na zub da mutunci ne. Tun kafin ya gyaran murya ƙamshinsa ta soma shaƙowa a iska, ta yi saurin kau da kanta har ya iso gabanta tana mutsu-mutsu. Ya ce, "Oh, jira na kike na zo na tattara miki ko? Me kike yi a nan?" Ta ɗago kanta ta kalle shi za ta yi magana, ya ce, "Ki tattara kayanki. Ba na son lalaci, kuma ki sauri." Ya daɗa haɗa rai da wuri ta shiga fakin tana shiryawa tana kaiwa ciki. Haka kawai ta ji ta takura sai ta fara kuka. Ɗan kaɗan sautin kukan nata ke fitowa, amma yana ji sai ya riƙe hannu. Yana duban ta ta kammala shigarwa tas kamar ba a taɓa komai ba. A ransa haka kawai ta ba shi tausayi, ya san Nimra ba za ta fita sha'aninta ba sabida kishin da take yi. Take kwana take tashi da shi tun ba yau ba, kuma tuntuni yake tunanin ya za a yi ta zauna da yarinya ƙarama haka. Idan ya bari hakan na faruwa ya san ya ci amana. Tana juyowa suka ci karo da idanun juna, a take ya sa hannu ya ɗan finciko ta jikin shi. Ɗauke kanta ta yi yayin da take shirin juyi da ɗan nannaɗe ta hannun nashi, wanda ya rubta ya riƙe ta gaba ɗaya a jikin shi. Tana jin ta a ƙirjin shi ta daɗa sakin hawaye, a hankali ta lumshe idanunta sosai. Ya ce, "Kukan me kike yi ne, wai ba ke kika ce kin ji kin gani ba? Wannan abin dama nake gaya miki, amma kin ƙi ji, ki ce za ki zauna da ni da matata. Yanzu sai yaya kuma?" Ta shiru tana jin yadda yake ɗan matso ta sosai a jikinsa. Da ƙyar ta furta, "Eh, ni dai bana so, ni fa gida zan je. Da ka kai ni wajen nan na kawai, ai a nan zan zauna a can ma." Tsaki ya ja ya share ta. Ya duba akwatunan inda ba su shiga ba ya ce, "Su kan ba su da mazauna ko?" Ta ɗago kaɗan ta ce, "Um." Nan ta shiga ƙoƙarin zare jikinta a hankali sai ya sake ta. Babban ta motsa gefe amma ba ta san inda za ta ajiye sauran ba. Wayarsa ya ciro ya kira, cikin 'yan mintuna aka yi knocking. Sai ga wani ɗan matashi sanye da yunifom ruwan toka. Ya juyo ya ce, "Faisal, please ka ɗan tattara waɗannan kayan ka kai inda na faɗa maka." Ta ɗago a ɗan dame ta dube shi amma ba ta iya cewa komai ba har mutumin ya fice da kayan. Shi ma haka ya fice bai ce komai ba ya bar ta a nan. Ajiyar zuciya ta ƙulle ƙofar ta dawo ta shiga bathroom ta yi wanka. Ta yi alwala a nan inda ta yi sallah da nafilfili, ta yi zugum ta faɗa duniyar tunaninta. Nan wajen Nimra ya dawo tana ji ya buɗe ƙofa ta yi wata shaƙaƙƙiyar ajiyar zuciya. Abin dama da take ji tun da ya fita, kamar ba za ta iya daurewa ba, ga Allah son Mohan kamar ajalin duk wani son wani da tausayi ne a ranta. Shi kawai take ji take gani, gaba ɗaya ji take sunan Mohan aka yi jinin jikinta ma. Soyayyarsa shine abin da take so a rayuwa, in babu shi babu ita. Nan ya gama ƙare mata kallo sannan ya dawo kusa da ita tun kafin ta ɗago. Ya sa wani sassanyen murya mai kashe jiki ya ce, "Baby." Kamar za ta narke haka ta je sanyi na ratsa ta, ta yi saurin kumburo fuska. Ta taso alamar tana bori, dariya ta bashi a zuciyanta. Wai shi kishin ne haka, ya tambayi kanshi. A ransa yana bata wani irin kallo mai cike da nazari. Za ta yi magana ya ce ta yi shiru, ya taso ya zauna dab ya jawo ta jikinsa. Ya lafar da ita a gefen kafaɗar shi.
Ajiyar zuciya ya yi ya ce, "To ai shi kenan, ki haƙuri, komai ya faru ya kuma wuce." Sai saurin girgiza kai ta ce, "No Mohan, ba zan iya ɗauka ba, a gaskiya ba zan iya ba." Ya ɗan dago ya ce, "Saboda me? Ba fa yau aka ɗaura auren nan ba. To kuma me za ki ce yarinya ba za ta dawo ba? So kike yarinya ta da sa'ar ki kenan ko? Me ya kai ki ya zuwa ɗakinta? Ya za a yi ki ce mata ta fita a gidan mijinta? Gidan mijinta, ke kika kawo ta ne ko iyaye?" Ta watsa masa rara. Maganan ya ɓata mata rai abin ta bincike kanta daga kafaɗar shi cikin masifa ta ce, "Na isa ne ma kake tambaya? Wannan gidana ne, kai ne kuma mijina ne kaɗai. Ba ta da gida, ba ta da waje a nan, don haka ta fice dolenta. Me za ta zo ta yi in ban da tozarta mu? Gaskiya ya kamata ka ɗauke ta ka mai da ita. Da na ƙyale aka yi auren ma hakan ya isa, ba sai an kawo ta nan ba." Kallo ya bi ta da shi, ta miƙe tsaye tana rawar jiki cikin tsumayin ɓacin rai. Bai ce komai ba ta ci gaba. "Ka kalle ta ba kamar ba abin da ta sani. Amma na san yanzu dukkanta ya cike da iskanci. Wai ga ta matar aure ko? Wai baka ga abin da aka kuntso mata da shi ba ne? Ai na san da biyu aka yi hakan, sabida ni ba a sona a gidanku. Suna ta cewa ƙaramar yarinya, amma ba gashi ba. Karuwancin da suke yin shi suka zuba mata a ƙwaƙwalwarta gaba ɗaya, ni ba zan ɗauka ba." Ya ce, "Me?" Ya miƙe tsaye yana kallon maganganun nata. "Nimra, suwaye karuwai kuma?" Ko a jikinta ta ci gaba, "Idan sun yi hakan kai sai ka yarda kenan? An kawo ta domin kawai ta dinga kwanciya ne da kai. To me marabarta da karuwan?" Wani numfashi ya sauke a hankali, Nimra ya daka mata tsawa da sai ta firgita ta yi shiru. Ya ce, "Me yake cewa?" Ya matso dab. A ɗan zuciya ta so ta yi ƙarfin hali amma sai ta juya kanta. Ya ce, "Suwaye kike magana a kai?" Ta shiru. Ya ce, "Da ke nake magana." Tana shiru ya cako mota yadda ya san za ta tsorata ya ce, "Ki bani amsa, akan family na kike magana, wato su ne karuwan ko?" Yes, ta faɗa da ƙarfi ta faɗa tana shirin fincikewa ta ji an sake ta da wani irin wawan mari. Tunda take da shi bai taɓa marinta ba sai yanzu. Wani irin ajiyar zuciya mai rauni ta ji take idanunta suka limshe suna shaƙo wutar da ke cin zuciyarta. Ihu za ta tsala ya daka mata wani irin firgitaccen tsawa ya ce, "Wace ce ki?" Ta miƙe a gurguje cikin tsoro ta ce, "Ni fa ban kira sunan kowa ba. Mohan, kana tsorata ni." Ta fashe da kuka. Ko ya kula ya ci gaba da azazzalarta. "A duk iskancin da zaki ya kamata ki iya harshenki. Family na su fita daga cikin bakinki. Kin haukace ne ko kanki ya kunce ne mahaukaciya?" Yana neman burkicewa yana daɗa zafafa kalaman shi. Kife kanta ta yi a tsorace ta yi saurin furta, "Mohan." Ya ce, "Ya isa. Ra'ayina ne idan na rarrashe ki ko na saurare ki. Na ɗauka kishi ke damun ki Nimra. Amma kuma haka kike faɗa a kan family ɗina. Abin da za ki saka min da shi kenan, wato idan na ƙyale ki me za ki ce kenan?" Za ta yi magana ya ɗaga mata hannu ya ce, "Ya isa. Banafsha matata ce yanzu, kuma daga family ɗina take. Na yi miki shiru da kika ci mata mutunciyar ɗakinta ba don na so hakan ba. Ina so ki ja girmanki ne a gidan nan, ni ba na son raini. Ke ma ba na son ki ja ma kanki raini. Gaba ɗaya kin sani. Kin sani cewa taɓa family ɗina abu ne haramtacce a wajenki. Kika sake na ji magana banza ya sake fitowa daga bakinki a kansu. To tabbas dole ki bar cikin rayuwata ko kina so ko ba kya so. Kuma ki fara lissafi daga yau, yau kin yi sa'a. Ya ja tsaki a zafi zai fita. Ta saurin shan gaban shi ta ce, "Ka mare ni ko? Kuma na ci gaba da ƙirgawa daga yau, yau na yi sa'a, to me za ka yi min?" Ta matso a zuciye duk da dama fargaba duk ya karya mata gaɓoɓin jiki. Ya kau da kansa ya tsime, ya san kuma wannan ɗabi'a na matuƙar ƙona mata rai.
Hawaye ne ke tafiye sosai bayan ɗaya bakinta har yana ɗauki yawo. So wato family ɗinta shi ba komai ba ne, ba ko? Ai dama na faɗa, ka ce dama abin da nake faɗa a kanta ba so kake yi ba. Yana shiru ta ce ta tabe baki, irin yau ɗin nan za ka iya rasa komai a rayuwarka, kai ma idan na kunci. Ransa ya ɓaci amma bai bari hakan ya nuna sosai ba tukun. Ganin bai da lokaci ya sa ko kallon minti ɗaya bai bi ta da shi ba, ya yi yunƙurin ƙasan maƙoshi ya ce, "Ni dai na faɗa miki ki iya bakinki, idan kuma kina so to ki gwada za ki gani." Ya kama hanya ya bar ta a nan. Ta ce Mohan ko juyawa bai yi ba, sulalewa ƙasa ta yi ta kurma ihu, abin bai mata ba. Ta tashi ta ɗauki wayarta ta fita cikin daren shiru ba ta sake dawowa ba sai wajen ƙarfe 1:30 na dare. Lokacin har Banafsha ta kwanta, sai dai bacci ne ya kasa ɗaukanta, sai juyi take yi ita kaɗai. Abubuwa da yawa tana so ta ci game da rayuwarta nan gaba, amma ba ta san wa za ta tambaya ba. Har yau ba ta da waya, sannan kuma ba ta tunanin za ta iya magana da Mohan yadda take so. Shi kuwa a nan bacci ya yi abinsa wajen ƙarfe 3 ya farka ya sake tada tahajjud. Yau bai yi da yawa ba, raka'a biyar kawai yayi ya zauna. Cikin shirin yadda zai yi ya kawo zaman lafiya a gidansa. Abin da ya fi shi ne ya gaya wa Allah matsalolinsa domin shi kaɗai zai iya ba shi mafita. Ji yake kamar a gabansa yake maganganun zucin nashi. Ya san akwai asara idan ya fiye aiki da ƙwaƙwalwar shi, ya bar zuciyar shi. Sannan kuma idan ya bar ƙwaƙwalwarsa ya bi son zuciyarsa, ya san akwai nadama mai girma. To laifin waye? Soyayya ta Nimra take buƙata. Ni take so. Har ma za ta iya yin komai a kaina. So kaga laifinta ne da take so na. Ya ba wa kansa amsa da no. Can ya shiru ya ce, sannan ita kuma yarinyar nan gaba ɗaya matsoraciya ce, kuma tana buƙata ta, ita ce amanar mahaifina. Ba zai iya bari ta yi kewar iyayenta ba, to me ya sa ni zan bari? Gaskiya Aliyu ne. Ya kamata duka na zama miji da Nimra da Banafsha domin na dinga yin adalci a tsakaninsu. Washe gari da safe sanye take da farar jallabiya plain original Arab side wanda babu ko design a jiki ya fito da shike ba komawa bacci yake yi ba. Bayan ya yi da sallah sai can wajen ƙarfe 7:15 ya miƙe gaba ɗaya. Ya gama tsara hanyoyin da yake jin zai iya tafiya da gidan shi. Don haka bai yi yunƙurin soma shiga ɗakin Nimra ba, ya kamo hanyar ɗakin Banafsha. Yana turo ƙofar hancinsa ya yi bugu da sassanyen ƙamshi mai tada hankali. Tana kwance ga hijabinta a nan gefe, alamar ta yi sallah ne ta koma. Gefen gadon da take kwance ya zauna yana kallon kyakkyawar fuskar shi tana bacci a tsanake. Sai yanzu da ya lura da an yi mata kitso, don kuwa kaɗan ya rage ya rufe mata fuskar ta gaba ɗaya. Ya taɓa baki ya saki ƙaramin murmushi tare da ɗan taɓa gefen gadon su biyu ba ta tashi ba. Ya sa hannu ya yaye kwamfuta ɗin ta miƙe a ɗan razane tare da buɗe kasalallun idanunta. Wani irin bugu ƙirjinta ya yi da suka haɗe ido ya ce, "Ai sai ki tashi, kin ma yi breakfast kuwa?" Ta yi saurin girgiza kai a ruɗe ta ɗauka ko ta yi baccin sosai ne. Ya ce, "Okay, tashi za ki yi ki yi abin da ya dace da ke ba bacci ba, kina da abubuwa da za ki yi, don matata ba za ta yi komai ba, ke ma kin sani. Daga yanzu ke za ki dinga yin abinci sannan kina gyara gidan. Kamar ke za ki dinga yi kuma na gaya miki, a nan babu mai aikin gidan nan don haka babu wanda zai yi miki.
Baya ko murmushi, ya faɗa yana ƙarewa kanta kallo. Wani irin shauƙin kuka ne ya taso mata, amma sai ta shiru ba ta yi ba, don ta san tana amsawa zai ce ita ta so ta zauna a nan da shi. Kuma har ga Allah ta soma jin haushin maganar yanzu. Ga shi a zahirin tsoron Nimra ya soma shiga ranta. Sai kawai ta amsa da to yayin da ya fice abinsa, bai ce komai ba. Ɗakin Nimra ya leƙa ba kowa, sai ya wuce side ɗin shi don ya shirya. Yana turo ƙofa ya ganta tsaye, ya sha mamaki. Saboda tun da aka ɗora masa Banafsha ta masa yaji nan shekara 2, duk shi yake daurewa ya bi ta idan yana buƙatar ta. Da sauri ta yi kansa tana langwabewa kamar wacce aka zugo. Ya kauce ya watsa mata a rara, ta ce, "I'm sorry baby, ka yi haƙuri mana, ai ka san sharrin fushi ne ko?" Ya yi ɗan ƙaramin murmushi mai ɗauke da mamaki, ya juya kansa ya ɗaura fuska. Dama ba har ranta take magana ba, sai ya ce, "Okay, fine." Ta ce, "Na zo ne na baka haƙuri akan abin da na ce akan familinka. Na amshi kuskure na, ba na ƙara ba." Cike da jan aji ya ce, "Ya yi maki kyau, sai kuma me? Ba wani abu?" Ta yi tsaki irin idan ma kana tunanin zan sauko a kan yarinyar nan ne baka isa ba, ai yanzu ka fara gani. Ta ce ba komai. Ko minti ɗaya bata ƙara ba ta juya ta yi waje. Shi kansa sai da ya dakata yana bin bayanta da ido. Kansa ya girgiza ya shige bathroom ya tsala wanka sa, sannan ya fito ya shiga shirinsa. Filan rigar Mark and Spencer ya sa ta ciki da True Men's coat ɗinsa, shi ma baƙi da wandon shi. A hannunsa kuma wani agogo ne mai kyau, ga wani ƙanshin turare da yake tashi. Tuni Banafsha ta miƙe ta kintsa kanta, ta kintsa ɗakin da ta fito, ta shiga kicin. Wanda tamkar ba a taɓa taɓa shi ba, wasu abubuwan ma sabbi ne a hakan yake. Na ta duba abubuwan da akwai ta sanya ta shirya girki. Simple mango juice ne ta soma haɗawa, sannan da ta fere doya. French cut ta soya, ta yi grill chicken sauce mai vegetable da egg sosai, abin yayi. Kifin ta gama gaba ɗaya hankalinta ya tashi. Yau kwana 2 kenan da farawa al'adarta, amma cikinta bai daina ciwo sosai ba. Ita mai bi ma abubuwan yana ba ta mamaki. Gani take kamar abubuwan da Sajiya suka dinga tura mata ne take zargin yana sa mata wannan ciwon cikin. Minti 35 ta gama shirya abincin, amma bata san ko ta kai dining ɗin ba ne ko ta kai musu ɗakin su, don haka ta laɓe a kicin tana ɗauke ƙamshin da ya hautsina mata ciki yana mata tashin zuciya. Ta raba ba za ta iya ba, kawai sai ta fito. A lokacin sai gashi nan ya fito, shi ma kallo ya bi ta da shi. Shi ba laifi ya ga sauyawarta, amma za ta ba shi ciwon kai, sai gashi ya ga ta aikata abin da ya sa ta yi. Har ransa ya faɗa ba, amma kuma sai gashi ta aikata. Kaɗan sun kuya da kai ta ce, "Na gama." Ya ce, "Kin tabbata?" Ya wuce ya bar ta a nan a tsaye. Yana zama a dining sai ga Faisal nan ya kawo masa aiki. Kafin ya bar wajen sai ga Nimra tana sakkowa ita ma cikin shirinta na fita. Wani salon rigima ta cika da batsewa ta ara sai ta yatsuna fuska tana wani bouncing. Gyara zaman sa yayi yana duban ta har ta iso ta zauna ba kunya ta ce, "Baby, me kake yi a nan?" Ta ɗan ja maganar kamar ba za ta yi ba tana watsa Banafshan a rara. Tuni ta juya ta shige kicin ɗin abinta, ya ce, "Abinci zan ci." Ta taɓa baki irin yau kuma idan har za ta iya tunowa. Rana na ƙarshe da suka zauna a kan dining cin abinci shine ranar da ya sallami ma'aikatan gidan ma gaba ɗaya. Gashi duk da zafi da masifansa a time ɗin ba shi ya sa ta shiga kicin yin girki ko sau ɗaya ba. Tsoro duk ya dame ta. Gashi sosai cike da ruɗewa, amai ne ya tokare mata ƙirji. Haka dai ta daure ta fito da shi.
Nimra ce ta soma surutu cewa Banafshan ce dama take masa breakfast, ya ce eh. Ta dube shi cike da mamaki irin kallon anya ko wannan Mohan ne? To me ya faru da tsanar da ke tsakaninsa da Banafshan? Ko dai dan ya wulaƙanta ta yake yi ne? Fargaba ya sa ta sake kawo tunanin ko dai asirin da na yi masa ya soma girgiza ne. Ya kamata na kira Momi, nisan ban gane komai ba. Ta taɓa baki a bayyane cikin zuciyarta ta ce, to lallai kuwa akwai matsala. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.